Na fi amincewa da zargin masu cewa DSS sun kashe Khalifa, ko kuma in ce gwamnati sun kashe Khalifa, akan masu cewa ba a kashe Halifa ba. Duk wanda zai ce maka ba a kashe Halifa ba, ba shi da dalili ko ƙwaya ɗaya, ba shi da shi, ko ƙwaya ɗaya ba shi da shi. Amma masu cewa an kashe Khalifa, zargin su shine hankali zai kama, shine duk wani mai tunani kwakwalwarsa zai kama. Ga dalilai. Dalili na farko, Khalifa ba gwamnati ne ta zo ta kama shi har a gida ba. Khalifa shi ya ɗauki kansa ya kai, ya je har Abuja, har ofis ɗin EFCC akan zargin da aka yi masa. Shi ya kai kansa, ba an zo an kama shi ba ne. Tabbacin ya nuna maka cewa yana da confidence akan me ake zarginsa har aka kulle masa account. Ana tafiya, ya ce na je an kulle mini account na, shine aka ce sai na zo. Ce to gani na zo, me yake faruwa? Yana zuwa suka ce akwai kuɗin da ya shiga account naka daga soso account, saboda haka wannan dalilin shi ya sa aka kulle account naka. Me alakanka da shi? Ya ce alakansa shine akwai almajirinsa, shi ya hada shi da wannan mutumin akan cewa suna bukatan addu'a, suna da wani al'amari. Ya ce to zai turo kuɗin sadaka, shine ya turo kuɗin miliyan 2. Wannan shine ya ba da report. Aka gaya wa sojoji cewa wannan mutumin da ake gashi ya zo. Suka ce to suna zuwa. Suka zo, suka ce za su tafi da shi. Ya ce ai sun ɗauki report. Suka ce a su ma za je su ɗauki report nasa. Suka ce za su tafi da shi shi kadai. Iyalansa suka ce a ba zai yiwu a tafi shi kadai ba. A nan din aka fara rigima a ofisin su EFCC din, cewa za su tafi da shi shi kadai. Shi kuma ya ce ba za a tafi da yan uwa, suka ce ba za a tafi shi kadai ba, sai dai a hada shi da wani. Ku gane tun a nan akwai mana kisa. Suka ce za su tafi da shi shi kadai. Da ya tashi tafiya, ba shi kadai ya tafi ba, da 'ya'yansa ya tafi. Aka ce dole a tafi da shi, cewa eh, za a tafi da yaronsa. Me dalilin da zai sa ku bar yaron akan hanya? Me dalili? Ah, ku tafi da shi. In kuka tafi da cewa ya ga inda aka tafi da baban, cewa eh, to yanzu za a shiga da shi a yi masa tambaya. An yi masa tambaya, to babanka na eh, yanzu ba za a sake shi ba, saboda ka kai tafiyarka. Kaga ai yaro ya san ina babansa yake. Ba a yi haka ba, aka sauke yaro akan hanya, suka tafi da baban. Tun daga wannan lokacin ba wani mahalukin da ya taba ganin Khalifa. Daga wannan lokacin da yaro suka rabu da babansa akan hanya, ba mahalukin da ya ga Khalifa tun daga wannan lokacin. Tun daga wannan lokacin ba wani wanda ya ga Khalifa. Kar a raina mana hankali, muna da hankalinmu da wayonmu, mu ba dabbobi ba ne. Da Allah ya ce wala kad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ahsani taqwim ai al-aqlu, shine hankali, ka gane gaskiya da karya, ka gane mai kyau da marar kyau, ka zama ta kwakwalwarka yayi caji. Shin me dalilai? Wannan shine kwakwalwar da Allah ya baka. Kar ka zama dakiki, kar ka ɗauka wani. Wannan harkan ba siyasa bace, wannan harkar ce ta rai ake yi, harkar ce ta shugabanmu ake yi. Duk wani wanda ya ce maka ba a kashe Halifa ba, ya ga Halifa, kai masa tambaya ƙwaya ɗaya, daga nan ka kore shi. Duk wanda ta ce maka ba a kashe Halifa ba, kin ga Halifa da idonki? Kin ga Halifa? Da kika ce ba a kashe Halifa ba, kin ga Halifa da idonki? Da kace ba a kashe Halifa ba, ka ga Halifa da idonka? Tun da aka kama shi ka gan shi? Tun da aka kama Halifa kin ga Halifa da idonki? Ba nan ba, aka shiga kotu. Tun da aka shiga kotu, duk zaman da aka yi, alkali ya ce a taho da Khalifa. Alkali ya ce a taho da Khalifa. Kasan nan shugaban kasa doka ne ya ajiye shi, 'yan sanda doka ne ya ajiye su, sojoji doka ne ya ajiye su, DSS doka ne ya ajiye su, EFCC doka ne ya ajiye su, kowa doka ne ya ajiye su. Saboda haka DSS idan suka gama binciken su ba su isa su yi hukunci ba, dole sai sun zo kotu. Ɗan sanda idan suka gama binciken su ba su isa su yi hukunci ba, sai sun zo kotu. Sojoji suka gama binciken su ba su isa su yi hukunci ba, sai sun zo kotu. Shugaban kasa in an ce ya ci zaɓe, bai isa ya je ya shiga bila ya fara aiki ba, sai an rantsar da shi. Waye zai rantsar da su? Kotu ce za ta rantsar da shi. Saboda haka kowa yana ƙarƙashin doka ne, kowa yana ƙarƙashin doka ne, kowa yana ƙarƙashin doka ne. Da aka fito aka zo aka yi kara, ai ba cewa aka yi a saki Halifa ba.
Ba ce a saki Halifa ba. Ba wani ɗan uwa Batijjani ko shugaba da ya fito ya ce a saki Halifa. Allah ya saka wa Halifa Baba Ali, Halifa Maulana Sheikh Abul Fatai da alheri. Bai ce a saki Halifa ba, a'a, ya ce in laifi yake da shi, akwai shi kotu, a tabbatar masa da laifin da ya yi, a hukunta shi. Idan bai yi laifi ba, a sake shi. Wannan shine kalman da Maulana Sheikh Ali Abul Fatai ya faɗa. Ba mu ce a kasa sake ba, mu taba faɗa ba, ba mu taba faɗa ba, don mu masu bin doka ne. Abin da aka ce Halifa da aka kama shi yau kwa, a lokacin da aka fara magana ma ya kai kusan wata ɗaya da wani abu. Shine aka ce to lallai kuwa abin da wannan zalunci ne. Ƙasa akwai doka. Doka ba inda doka ya ce a kama mutum a sare shi kwana 30, babu a dokar Nijeriya, babu. Abin da aka ce a kai shi kotu. In aka kai shi kotu, Halifa bai fi kowa ba, ɗaya daga cikin 'yan mutanen Nijeriya ne, ɗaya daga cikin mutanen Nijeriya ne. Shi ma yana ƙarƙashin doka. Ya saboda yana ƙarƙashin doka ne ma ya san kuma dokan da aka ce an rufe masa akawun, sai ya je EFCC kafin a buɗe masa. Ya tashi ya kai kansa EFCC din saboda ya san akwai doka. Saboda haka me ya kamata ya nan da aka tafi can, da aka fito aka ce a kai shi kotu. Da aka tafi kotu, kotu ya ce a taho da shi, ba su taho da shi ba. Aka sake kotu ya bada lokaci cewa a zo da Khalifa, ba a zo da shi ba. Zaman da aka yi kusan huɗu ko biyar dukka ba zaman da aka yi alkali bai bada oda akan a taho da Khalifa ba. Dukka Halifa sai da kotu ta bada izini akan cewa a zo da Khalifa. Gwamnati ta ƙi ta zo da Khalifa. Allah ya saka wannan alkali. Daga ƙarshe las zama da aka yi, alkali ya ce to ya ba da oda iyalan Khalifa da lauyoyinsa su je su ga Khalifa. Dala me za a yi fiye da haka? Kun ci ku zo da shi. Eh, to alkali ya ce ya yadda. Shi alkalin ya sauko ya ce to ya ba da oda ba a kashe Halifa ba. Ko ki fito ki ce mana ba a kashe Halifa ba, mu mahaukata ne? In ba a kashe Halifa ba, a bar iyalansa da lauyoyi su je su gan shi mana. In ba su kashe shi ba, iyalansa da lauyoyi su je su ga Halifa, su zo su ga duniya Halifa yana nan lafiya ƙalau, ba a kashe shi ba. Hankalin kowa ya kwanta. Wannan rumors da yake yawo da yanzu ba zai yi.